Wallahi ba yi muna adalci ba. Wanda aka buge za a ba shi 100,000, wanda ya buge za a ba shi 200,000.
Assalamu alaikum masu kallon mu kai tsaye, kuna tare da D Malam da Jamash Damba Kano. Wato Bahagon Ali Kawoji, muna maka barka da zuwa Sokoto. Mun ganka ka zo Sokoto, sannan mun ga ka taho a sukwane, daga duka alamu akwai batu. Bahagon Ali Kawoji, me ke tafe da kai?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iyayen gidanmu na faɗin duniya ma gaba ɗaya za a ce ina gaida kowa da kowa, da fatan kowa yana lafiya. Mai magana dai ba sai magana ba, Bahagon Ali Kawoji ne wanda ko sani, kuma ɗan Gurmaɗa na ƙasa gaba ɗaya, jihar Kebbi, Bagudo Local Government. Wanda aka kawo cikin Kawoji.
Kwane da me kake tafe?
To. Abubuwa ne suke tafiya waɗanda abinda ma ba mu yi tunani ba, to shine ya faru. Sannan kuma wasu masu karin magana sun ce wanki hula sai ya kai mu dare. Menene? To, mun je Katsina mun yi dambe. Da mun kai dambe da mun taba da muna a cikin damben nan, sai an ka zo an kai muna maganan damben mu je dambe African Warriors. Ka fahimce ni? Wanda da ya ɗauke mu kuma wanda ya muna magana, wanda ya ɗauke mu mai gidan damben Katsina wanda suke ce masa Aminu, ko ba gaskiya ba?
Alhaji Aminu.
Yawa, shi ya ɗauke mu ya tafi da ya ɗauke mu ya kai mu, ko ba gaskiya ba? To, kaga mun je mun yi damben tun can a wajen damben. A'a dai, tun nan da shi masa Aminu ya ce muna dan ranar da ya muna magana, ya ce gobe ku shirya za ku je wajen damben. Ka gane? Sai ce muna idan kun je wajen damben, wanda ya yi dambe, wanda ya yi kisa za a ba shi 100,000, wanda aka buge za a ba shi 50,000. Ka fahimce ni? Sai mun ka tahi mun sai mun ka ce to bai da matsala. Mun ka tahi mun ka je can Abuja wajen yin damben, sai mun ka gamu da yaran Maraba, su Autan Aisha, su Dan Bici, su Sha'aike. Mun ka gamu kuma da yaran Dede, dogon su Dogon Sisko da Autan da Abu Autan Shagon Labaran, da wani yaro suna ce mai Bahagon Shagon Bago Alin Tarara. Mu kuma yan Katsina muna da don mun kai mu 11. Mun ka zo dai mun kaɗe da su duka duka abin da muke mun kai mu 18 don dambe tara dukkan mu in an girga mu dambe tara nawa kenan muka kama?
Damba tara 16.
16 ko? To haka muke, ka gane? To sai an ka zo an ka ce to sai mu nan yan dambe mu junan mu, kaga ka san kowa da abin da mai gidan damben shi ya gaya mai. Su yan Maraba abin da mai gidan damben su ya gaya mu, sai ce to idan kun je wanda aka buge za a ba shi 100,000, wanda ya buge za a ba shi 200,000. Ka fahimta? Su ma yan Didi haka sun ka zo sun ka gaya muna.
To kai yanzu ya gaya maka wannan maganar di tukuna a cikin sai Eh, wanda
Da mun ka je can aike ya gaya muna, mun tambayi Autan Aisha ya gaya muna. Can kuma gehen Didi su kuma mun tambayi Abu Shagon Labaran ya gaya muna. Ka fahimce ni?
Eh, na fahimce ka.
To kaga ƴan dambe ne ko? Ƴan dambe ne.
To yanzu me sakonka?
Yawwa, to amma daga ciki dai kaga sai mun ka kira na Katsina, mun ka ce a kai, mun ka ma kiran shi, sai mun ka ce to mu tunda abin ya za hakan, magana ta zo muna da kala biyu, mu ba mu yi. Ka fahimce? Da ni da su Dan Bici, su waye da wasu Silaka, su waye, mun ka ce ba mu yi. Su Buhari Shago, mun ka ce mu ba mu, tunda abin ya zama kala biyu ba mu yi. Da su na Shagon na Dada mun ka ce ba mu yi tunda abin ya zama kala biyu. Sai kuma abin kuma aka ce a'a, to mu bari mu dan dakata. Mun ka dakata, sai da mun ka je can gaban ogan, bakin mu bakin ogan, ogan ya kira mu, mu yayi magana da mu, yayi muka da yi mitin dai, aka yi maganganun da za a yi. Sai muka ce to a tambaya muna shi, shin wanda ya yi dambe, wanda ya kisa, mene za a ba shi? Wanda duka da wanda aka buge da wanda ya buge, ya ce kowa za a ba shi 200,000.
Shi ogan kenan ya faɗa muku.
Ogan Hand to hand, ba wai wani ya faɗa ba ya faɗa mu, wani ya faɗa mana, hand to hand.
Shi ogan na dambe.
Zuwa 11 ko 12 an gama dambe. An gama, mun ka dawo gida, suka ce muna to gobe da safe in Allah ya sa da kowa za a tura mai kuɗin shi, babu mai tahiya daga inda yake sai an ba shi kuɗin shi. Sai muka ce to bai da matsala. Gari ya waye, suka ce muna a'a, mu wuce, kuma in muka je sama hanya kamin su tayi da bacci an tura mana da kuɗin mu. Mun ka wuce, da mun ka wuce kuma muna sama hanya, mun ka tambaya, an ka suka ce muna wai eh, ko kuma an tambaya, bari dai kamin mu isa. Mun ka isa kuma mun ka tambaya, mu aka ce mu, sai suka ce muna kai mu bari zuwa 12 na dare Za a tura maka kuɗi. 12 na dare yayi, ba tura muna kuɗin mu ba. 12 na dare ba wasa ba, cikin ɗan dambe mu da mu da kuca kucan mu ranar nan kowa bai bacci ba. Da ka ji wayar ka ta ɗan wani abu message, sai ka aza kuɗin ka nan ka turo ma.
Gaskiya.
Kuna ji?
Muna ji.
Muna jin ka.
Haka mun ka jira ba muka koma ba. An ka ce mu bari in gari ya waye za a tura muna. Gari ya waye ba a tura muna ba. An ka ce mu bari gobe in gari ya waye za a tura muna. Gari ya waye ba a tura muna ba. Sai da ƙarshe suka ɗauki rana, suka sa kwana 2 ne ko uku, suka ce mu bari rana kaza za su tura. Kuma ranar ta zo ba a tura ba, aka ƙara kuma lunga kwana 2. Haka na haka na yanzu dai damben nan ko bai kuma ba, in tsakanin sati 2 ko sati 3 da wata guda ya kai.
To Bahagon Ali Kawoji, kana tunanin a ina ne kuɗin ku ya maƙale?
Eh?
Kana tunanin a ina ne kuɗin ku ya maƙale?
Ah, to mu ka ina mun ka sani. Yanzu misali kai ne kana mai gidana, ka ɗauke ni aiki, ka ce min wani je wuri kaza ka yi aiki. Shin idan an na je na yi aikin shi, wa na sani?
Ga ni da na ɗauke ka.
Kai da ka sani ba kai na sani ba, tsakani da Allah da Nabi. In ta yi daɗi da kai ni ka jin daɗi, in kuma ta yi ɓaci da kai ni ka abin nan. Ko ba gaskiya ba, tun da kai ka sani, kai ka tura ka ce ku tayi. Tura mun an ka ce mun tayi.
To yanzu To yanzu wace menene buƙatar ka zuwa ga
Kana ji? Saurara. Shekaran jiya kuma da zan baro Katsina, sai an ka ce muna za a tura kuɗin nan. Duk inda mun kai mai gidan damben Katsina magana, ce eh ai gashi nan yana kiran su. Gashi nan yana magana da su. Gashi nan yana magana da su. Ka fahimce ni? To kaga shi na sa a rayuwar duniya akwai mahalarci ba za ka manta da shi ba. In na yi magana mutane suna cewa ai na mai da Ɗan Liti kaman ubana, mai da Ɗan Liti kaman ubana, ba haka ba. Bayan shi gaban shi ina yabon ciyaman Ɗan Liti.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya Allah ba?
Gaskiya ne.
Saboda ni ran da Allah ya riga ya yi ni, inda ciyaman Ɗan Liti ba mu taɓa samun saɓani ba. Kuma Ɗan Liti ko ba ni ba, ɗan dambe idan ya ɗauke ka tai da kai ya ce ma ga damben da za a yi, na riƙe hadda Allah annabi, wallahi an ka ji an kai damben Allah sai an ba ku kuɗin. Ka fahimce ni?
Na fahimci.
Idan kuma ba ku ba, shi zai ɗauki nashi ya ba ku. Tsakanin shi da wa'yancan. Bele ma in Allah su ba ma samun matsala daga can za a ba ku. Don bancin bana ga duk shekara ni dai kuma a damben na kan shekara 3 ina zuwa damben, tun da bana zuwa na uku kenan. To kuɗin mu ba su taɓa laƙewa ba, da an yi damben an gama. Kuna zuwa cikin mota wani lokaci aka ba ko kuma wani lokaci da kun sauka aka ba ku. Amma bana Ɗan Liti bai ciki. Haka ga abiri ya kama da mutum.
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne. To me saƙonka na ƙarshe?
Amma kaga amma ciyaman Ɗan Liti ya yi muna halarci. Shi na sa kuma duk inda kaga kwanakin baya ban mantuwa mun gaje damben Fensibul. Mutanen na damben Fensibul na bayan ba su ba mu kuɗi, mun ka ce ba mu yi. Shi kokin mu can jihar da suka ɗauke mu ya tahi je wajen ciyaman Ɗan Liti. Ciyaman Ɗan Liti ya tahi ya kira ni. Ya kira mu ya ce ba haka ku yi dambe, na ce in an tahi in kun yi dambe in ba su biya ku ba, ya ce ni zan ba ku kuɗi da hannuna. Ya ce abin da sun ga alƙawari za su ba ku, ni zan ba ku kuɗi ga hannuna. Kuɗi na zan ɗauka in ba ku. Ya ce ya so ku bani tsakanina da su. Ya ce ku tai ku yi damben ba ku don Allah don ku yi dambe. Ya ce idan kuka yi dambe in dai ba su ba ku ba, ku zo ku cin min, kan kuma kiran da ku zo ku cin min gane ga kun san inda nika kwana. Ku cin min ku ce ciyaman ba su biya ni ba, ni zan ɗauka kuɗi ko nawa na suka yi muku alƙawari, ni zan ɗauka kuɗi in biya ku. Ya so rikici da tsakanina da ku, wai tsakanina da su.
To Bahagon Ali Kawoji, me saƙonka na ƙarshe?
Kuma aka yi dambe aka gama kuma mutanen nan suka biya mu, babu matsala kuma ba samu rikici ba.
To saƙonka na ƙarshe.
Ka gane? To amma shi mai gidan damben Katsina shekaran jiya da za mu huto ranar menene? Ranar Asabar, ranar ta yau. Sai ce muna ai ga nan sun turo kuɗin nan jiya da daddare, sun turo 500,000. Sai ce muna to a raba ko a'a a bar sauran, a bar waɗannan hawa sauran su taho. Na ce a ni na ce to ni dai ban san ma abu gana ba, amma in zan samu ne a raba sauran 500,000 ɗin. Mu Katsinawa an ka turo mana 500,000. Katsinawa ɗai ko ba wai da na Maraba da Didi, a mu Katsinawa dai. Sai na ce to mu a raba mana 500,000 ɗin. In sauran kuma sun shigo, ai kuɗi lissahi, ai kuɗi ba su cin kansu. Kuma lissahi ne, ai kowa yana da fahimta. An san ko abin da an ka bai kuma an san ko abin da biyu. Mun ka ce a raba muna sauran. Wai daga ƙarshe kuma ya ji can ya kira mu ya ce eh wai ya mitin da wayancan ko kuma sun ce eh kuɗi na basa wayancan su. To wayancan su shigo, yaushe ne an ka ce za su wayancan za su shigo? An ka ce muna Alhamis. Yaushe ne Alhamis? Ba jiya ba?
Jiya.
To an ka ce jiya wallahi mun yi kiran waya da wallahi wallahi sai dai ya kashe muna waya.
Shekaran jiya ne.
Shekaran Eh.
Jiya, yau shekaran jiya ne ko? Shekaran jiya ɗin nan muna ta kiran waya da sai dai ya kashe muna waya, bai daga muna waya. To ni kuma yan dambe mu kuma sauran wanda suna kira na Didi da na Maraba suna kira na, suna damuwa na, suna ce an ba mu kuɗi mun ƙyale su.
Yanzu menene kake buƙata tukuna?
Su kira ni, su kira ni in kira masa, su kira ni in kira masa, da ƙarshe masa in ya gana kira shi ɗaya bisa ya kashe waya.
To yanzu me ya saƙonka kuma me kake buƙata a maka yanzu?
To gaskiya mu dai har ga Allah a wannan a wasan ba a yi muna adalci ba. Ba a yi muna adalci ba ga wannan wasai.
Yanzu
Ai duniya ai babu wanda ishe babu wanda ishe iya buwa mutane.
Bahago.
Idan ciyaman ɗalibin shi yasa hanya da zai bi da su ko babu inda aka ƙaran mutane ne misali. Eh?
Yanzu saƙonka wa kake kira da kake yanzu?
Bahago. Ka ce yanzu ba a muku adalci ba.
Ba a yi muna wallahi mu dai adalci mu dai 'yan dambe.
Ƙungiyar Katsina ce bata muku adalci ba ko kuwa ƙungiya babba ta Afirka ba.
Mu eh, to ai mu su muka sani. A'a, to mu ma muka sani wasu wanda ya samu aiki. Eh? Yanzu don Allah don Nabi yanzu ni ko na ka bani kuɗin je in nemo wancan mutumin na wanda mun kada min nan ina iya kawo shi. Tsakani da Allah jama'a. Yanzu ka bani kuɗi ko me ka bani kace in nemo shi Allah baya nemo tunda ban sai da zan in samu shi ba. Na san inda zan in na zama inda yake wasa ne yake. Ba wanda nake ganin damben shi ba shi na sani. Tsakani da Allah. To saboda haka in abu ya same mu ai da shi muke kuka. Eh? To wallahi mu ba muna adalci ba. Tsakani da Allah da Nabi ba muna adalci ba. An ban mu da mu ɗan damben ma abin ya zan ta rikici. Wanga ya ce an ba ku ƙyale, wanga wa'yan su ce an ba ku ƙyale, haka nan muke muna ta ganin lahin juna. Na rantsi da Allah na maraba su kira na didi su kira ni haka ake. Ana muna ta ganin lahin juna an zo an haɗa mu wada.
Yanzu idan na fahimta duka ma ba a biya ba kenan.
Duka babu wanda an ka biya.
Na ɗauka ma iya ku ne.
A'a, babu wanda an ka biya. Babu sai babu ma wanda an ka biya. To amma su kuma na didiyan da na marban gani suka yi mu kuma an ba mu mu Katsinawa. Kamar su ba su ba. In sun kira ni in ce wallahi babu wanda an ka ba cikin mu dai ɗan
To saƙonka na ƙarshe yanzu, saƙonka na ƙarshe.
Wallahi ba mun adalci ba. Amma kuma idan ciyaman ɗan litina an ilala shi duk yadda zai siya yi.
To.
Wallahi mu ba a.